لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani na watan Ramadan shekara ta 1441, wato shekara ta 2020 kenan miladiya idan ya tabbata, wanda wannan darasi insha Allah ta'ala shine darasi na 36 a cikin jerin darussa da ke zuwa a cikin wannan wata na Ramadan. Idan yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna magana ne akan faɗin Allah ta'ala inda yake cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce wa ma hum bimu'minin. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke ikirari, wato sun yi imani da Allah da ranar lahira, Allah ta'ala ce ba mu'minai ba ne, bi ma'ana munafukai ne, ta yadda ya faɗe su ayoyi da dama Allah ya fallasa su, ya faɗa abin da suke aikatawa na munafunci. Daga ciki mun ji siffofi guda huɗu daga cikin siffofin munafukai. A yau insha Allahu ta'ala ko a wannan zama za mu ji siffa ta biyar daga cikin siffofin munafukai, shine at-tajassusu li hisabil adu. Daga cikin abin da munafukai suke wa musulmai, suna yin tajassusi, wato leƙen asiri, suna wa arna leƙen asiri. Akan ɗauki munafiki haya a biya shi kuɗi ya zo masallaci ya ga abin da muke yi. Akan ɗauki munafiki a biya shi kuɗi ya zo makarantar islamiyya ya ga abin da ake yi. Akan ɗauki munafiki a biya shi kuɗi ko a bashi daraja ko wani abu ya zo cikin musulmi da ya ga abin da suke aikatawa. At-tajassusu li hisabil adu, kamar yadda Allah ta'ala ya ja kunnen mu ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku yadda ku riƙe abokan sirri a cikin wasunku wanda ba ku ba, wanda la ya'lunakum khabalan, ba sa raga muku banna. Idan dama ta samu da za su fatattaka ku, su yaga ku, su tarwatsa al'amarinku, ba za su yi ainihin ƙasa a gwiwa ba za su yi. La ya'lunakum khabalan waddu ma anittum, babban burinsu shine ina abin da zai sa ku cikin damuwa, to shine babban burinsu, wanda Allah ya ce qad badatil baghdha'u min afwahihim. So don haka wannan aya tana suratu Ali Imran aya ta 117. Daga cikin manyan siffofin munafukai akwai mai albukhlu, albukhlu, rowa, kamar yadda Allah ta'ala ce wala yunfiquna illa wa hum karihun. Munafukai ba sa ciyarwa, ba sa taimako sai an tilasta musu. Wani sai an tasa shi gaba, a kai mai takarda, a yi tabin takarda, a yi tabin takarda, a yi tabin takarda, ce kai wannan fitinannu da Allah ba su cek, da Allah ba su cek. Shi fa aka zo wajen taro ya ɗauki speaker ko abin magana saboda daɗi magana ya ce na ba da miliyan kaza, sai aka yi tafi rap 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 ko aka yi kabbara. Yaushe zai kawo kuɗin? To har yanzu dai an bi shi, kai wannan sun cika fitina, da Allah ba su. Wala yunfiquna illa hum karihun. Wasu ba sa iya ciyar da iyalinsu sai idan an matsa musu, sai an yi zama da mutum, ce to gaskiya ni na ga abin yana da wuya, to zan riƙa ba da dai gwangwani biyu. Ce a kai ku to gaskiya gwangwani uku, daga nan ba zan ƙara ba. Wala yunfiquna illa hum karihun. Duk siffa ce ta munafikai. Mutum ya rungumi siffan munafikai ya ba wa kansa. Ba sa iya ciyarwa, ba sa taimako sai an tilasta musu. Duk mutumin da ba zai iya taimakon addininsa ba ko al'ummarsa ba ko iyalansa ba sai an tilasta masa, yana cikin wala yunfiquna illa hum karihun. Siffa ce ta munafikai. Aya tana suratu Tauba aya ta 54. Allah ta'ala yake cewa wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, wato kada dukiyarsu ta burge ka, kada 'ya'yansu su burge ka, abin da suke tare da shi kada ya burge ka. Inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya. Allah yana so ya musu azaba ne da dukiyar. Si wa dukiyar wahala, suna taskace ta. Yau shine kula da gona, ya yi ritaya amma bai rabu da aiki ba. Yana yin ritaya daga ofis ya koma aikin gwamnati, ya yi ritaya daga kasuwa ya sake koma aikin gona, har yanzu bai huta ba, yana duba wancan dukiya. Gobe yana Dubai ya je ya duba wanda ya tara a can, jibi yana America ya duba wanda ya tara a can. Yana taiwa dukiya wahala. Munafukai Allah ya sanya su bayi ne na dukiya, suna wa dukiya wahala sosai, ba sa iya taimakon addini, sai dai su yi taiwa dukiyar wahala. Allah ya ce kada wannan ya burge ka.
Allah yana so musu azaba da ita ne a duniya. Sannan ya ce me? Wa tazhaqa anfusuhum, ransu ya fita, wa hum karihun, alhali ba sa so. Allah ta'ala in ya so sai ya mai da mutum bawan dukiya. ‘Ya'yansu su zama musu bala'i. Ke sa Allah ya ce kada ‘ya'yansu su burge ka. Allah yana so ya azabtar da su ne da ‘ya'yan. Mutum ya ƙi bautawa Allah ya bautawa ɗa. A'a, to Allah ta'ala an ce ana neman taimakon naira miliyan 100, mutum ya ƙi badawa ko miliyan 10, amma sai gashi ɗansa ya iya kashe masa miliyan kaza. Yanzu kaga ya fi tsoron ɗan fiye da Allah. Tunda ya ƙi jin tsoron Allah, sai Allah ya sa masa tsoron ɗansa. Ko baka gane ba? Sai Allah ya sanya masa tsoron ɗansa. Tunda ya ƙi bautar Allah, sai Allah ya ce to bauta wa ɗanka. Sai i koma yana bautar ɗansa. Wala yunfiquna illa hum karihun. Wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Kada ƴaƴansu da dukiyarsu su burge ka. Allah yana so ya musu azaba ne da ƴaƴan da kuma dukiya a nan duniya. Wa tazhaqa anfusuhum wa hum karihun. To kaji daga cikin siffofi Allah ta'ala ya ce wa minhum man ahada Allah, akwai wanda yawa Allah alkawari daga cikin munafukai, ya ce la'in atana min fadlihi, idan Allah ta'ala ya bulbulo mana ya ba mu dukiya cikin falalarsa ya hore mana arziki, lanasaddaqanna, za mu yi sadaka, wala nakunanna minas salihin, za mu zama cikin salihai. Wayanda suka fi yin wannan sabbin gama makaranta. Mutum ya gama makaranta ba ya da aiki, sai ya tare a masallaci yana kiran sallah. Ya gama makaranta bai samu aiki ba, ya tare a masallaci yana kiran sallah. Idan ana wa'azi ya ce gafarta malam ku yi haƙuri, daga zarar mun shiga ofis mun kama aiki, duk abin da ya shafi musulunci a gaya mana za mu yi. Haka zai wa Allah alkawari, la in atana min fadlihi, idan Allah ya ba mu cikin falalarsa, la nasaddaqanna, za mu yi sadaka, wala nakunanna, za mu kasance mina salihin. Wanda zai ce ai mana addu'a malam, gafarta malam ai mana addu'a, za a ga abin mamaki. Tabbas ana gani, za a ga abin mamaki. Ai dai yi mana addu'a, in dai Allah ya sa muka shiga ofis muka samu aiki. To daga radda ya samu admission, ya samu abin nan ofa ake sha ko menene, aka bashi ofa, aka miƙa mata takarda an ɗaukai aiki. Daga ran nan sabon aiki, sabon lambar waya, sabon abokane, sabon gida, sabuwar rayuwa. Yanzu an manta da Allah. Da ko har kiran sallah yake, tun yana kiran sallah daina zuwa kiran sallah. Masallacin ma ya riƙa zuwa sau ɗaya a sati ko sau biyu a sati, a waye gari ma an daina ganin sa, kila ma ya tashi a unguwar. Idan ba Allah ya mutum gamdakatar ba. Ƙananan 'yan kasuwa cewa suke da ni nake da jarin wani irin su wani da wani a ƙasar nan, da musulunci ba zai kuka ba. Ana nan wata rana sai Allah ya ɗaga shi sai ya kawo jari. Ce su mutanen nan fitina gare su, sai ka ce su suka nema maka dukiyar, sai ka ce su suka nema maka arzikin. Mutum zai wa Allah alkawari. Munafukai Allah ya ce wala yunfiquna illa hum karihun, ba sa ciyewa sai an tilasta su. Su ne masu yi wa Allah alkawari, in ka ba mu cikin falalarka za mu yi sadaka, za mu zama mutanen kirki. Shi ko Allah gwani, falamma atahum min fadlihi, lokacin da Allah ya hore musu cikin falalar tasa, bakhilu bihi, sai suka yi rowa da abin da Allah ya hore musu, wa tawallaw wa hum mu'ridun, suka ba da baya suna masu kau da kai, suka juya suna masu kau da kai. Aya tana Suratu Tauba, aya ta 75 zuwa da 6. Kai fatar Allah ya sa in mun samu dukiya mu zama masu taimakon addini, kar ka ce za mu taimaki addini. Daga cikin siffofin munafukai, asaddu an sabilillahi, kau da kai daga hanyar Allah, kare mutane, hana mutane su wa Allah biyayya. Siffa ce daga cikin siffofin munafukai, hana mutane biyayya ga Allah. Allah ta'ala ce ittakhadhu aymanahum junnatan, sun riki rantsuwarsu su suwa munafukai, fasaddu an sabilillah, da rantsuwar ce suke kange mutane daga shiga musulunci. Sai Allah ta'ala ce innahum sa'a ma kanu ya'maluna, abin da suke aikatawa, ma kanu ya'malun, abin da suke aikatawa sa'a, Allah ce ya munana. Aya tana cikin Suratul Munafiquna, aya ta 2. Daga cikin siffofin munafukai Allah ta'ala ce yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Kullum munafiki so yake a yabe shi akan aikin da bai yi ba. Shi yasa zaka ga munafukai da yawa, ban ce duka ba amma da yawa, sai su je su kewaye wato wurin ibada, masallaci, su zama su ne shugabannin masallaci, su ne shugabannin makaranta, su ne shugabannin addini. Ba faruwansu da addini nan, ba su ƙaunar shi, ba su san shi. Za ka iya gane haka ta hanyar rayuwarsu.
'Ya'yansu ba sa shiga ta ƙwarai. Za ka samu shugaban masallaci ya shi ko hijabi ba ta sa ba. Kaga wannan ya kamata ne ya zama shugaban gidan giya, shugaban shedanci, ba na masallaci ba. Inda shugaban masallacin ne, abin da ake a masallacin ya damai, a ce matarsa ba hijabi sai gyale, a ce yarsa ba hijabi sai gyale, a ce 'ya'yansa ba sa shiga irin ta musulunci, a ce 'ya'yansa ba ruwansu da musulunci. Amma da yake yana da wata buƙata a masallacin, ya kane kane a masallaci ta yadda in ya fito siyasa zai iya cewa mu ne shugabannin masallaci kaza, mu muke tsayawa, da kun ga an sa shimfiɗa to mu ne. Alhali wani bawan Allah ya kawo daban, da kun ga an yi fenti mu muke tsayawa a yi shi, alhali bai san ta inda fentin ya biyo ya zo ba. In kun ga an yi gini kaza mu ne. Yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'al. Su makalkale wa masallaci. Akwai na Allah wanda zai makalkale wa masallaci dan ya taimake shi, wannan muna roƙon Allah ya taimake su. Amma akwai masu makalkale wa masallaci da makarantun addini kaɗai dan su rusa su, kawai dan a yabe su. Idan aka zo aka yi wa masallaci wata hidima, sai ya zo ya yi jawabi, ya miƙe. In yana jawabi sai ka ga yana jingina aikin nasara zuwa kansa saboda a yabe shi, a ce kai ai suwa ne sun tsaya wa masallacin nan. Alhali naira miliyan da aka kashe a masallacin babu ko 100,000 tashi, kai ko 10,000 tashi babu. Amma da yake shine ya kane kane a wurin, idan aka zo sai a ce masallacin suwa ne. Kaga da yanzu dole a yabe shi da abin da bai ba. Yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna so a yabe su da abin da ba su aikata ba. Allah ta'ala ya ce la tahsabanna allazina yafrahuna bima atau. Wato kada ka damu da waɗanda suke farin ciki da abin da Allah ya hore musu, da abin da Allah ya ba su na ilimi ko dukiya. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, kuma suna so a yabe su akan abin da ba su yi ba. Allah ya ce fala tahsabannahum bi mafazati min al'azab. Wato kada ka yi mamaki abin da zai same su na yankin azaba. To don haka suke so a yabe su da abin da ba su yi ba. Duk wanda yake so a yabe shi akan aikin da bai yi ba, to yana da siffa daga cikin siffofin munafukai. In kuma yana so a yabe shi akan aikin da ya yi, to yana da riya, ita ma siffa ce cikin siffofin munafunci kanana. Ayan nan tana cikin suratu Ali Imran, aya ta 188. Wuri na tara daga cikin siffofin munafukai, markazul kufri ko insha'u marakizil kufri wasaddi an sabilillah. Insha'u marakizil kufri, wato yin gurare marakis, ainihin kace senta senta na kafirci, ƙirƙirar santocin kafirci da kuma hana mutane addini. Kaga kulob, duk wanda aka ce ma dan kulob ne ka kiyaye shi. Kulob bala'i ne. Waɗannan kulob kulob da kake gani an yi su ne don faɗa da musulunci. Ana amfani da kulob ɗin ne ana shigo da dukiya da makamai wanda za a yi faɗa da musulunci. Wannan kulob ana iya kawo masa kuɗi daga ƙasar waje da sunan a rusa musulunci, sai a shigo da kuɗin a matsayin bankin duniya ya taimaki kulob kaza, kulob ɗin 'yan rawa, kulob ɗin 'yan dirama, kulob ɗin 'yan kaza, kulob ɗin 'yan kaza, sai a turo musu kuɗi a ƙasa. Kuɗin an turo su ne a yi amfani da su a faɗa da musulunci, a yi amfani da kuɗin a gina marakizul kufuri, santa santa na kafirci, wasaddu an sabilillahi. Wa minha, daga cikin waɗannan santoci da ake kafawa don faɗa da musulunci, akwai as-sifaratu allati tuqamu fi biladil muslimina. Akwai as-sifara, abin da ake kafawa na embassy embassy, su ne cibiya ko cibiyar jakadanci. Kaga cibiyar jakadanci, sharrin da ake kulla musulunci a gurin yana da yawa. Sifara kana ganin kamar ba komi, akwai komi. Duk abin da kaga bature ya kulla, ya san dalilin da yasa ya kulla shi, shi ya san abin da yasa yi shi. Musamman ake zuwa garuruwan musulunci a ce ai nan abin nan ne, wato sifara ce ta Amerika ko ta Ingila ko ta Faransa. Idan ma an hana shan giya, to su suna iya ɗaukar giya su je su sha a ciki, ai nan sifara su ce. Idan ma an hana fati da baɗala, sai su je su yi a cikin mai embassy. Dama fili ake ba su fankace ce gini mai girma. Yana daga cikin abin da ake yi. Fahiyal mahattatul wasli bainal a'da'i wal munafiqin. A wannan sifara da aka ce cibiyar jakadancin Amerika ko ta Faransa, to nan ne ake samun lalatattun cikinmu, munafukan cikinmu suna zuwa wurin suna haɗa kai da Turawa ana yaƙan musulunci. Allah ta'ala ya ce wallazina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina. Kaga waɗanda suka riƙi masallaci diraran dan cutarwa, wa kufran da kafirci, wa tafriqan bainal mu'minina, kuma suka yi masallaci dan raba kan masu imani, dan dai a raba kan musulmi. Dama babban cin mu da yaƙi shine raba kanmu.
Ba abin da za a yi a ci mu da yaƙi irin raba kanmu. Yanzu ko masallaci za ka samu an raba kai tsakanin akwai jama'ar liman, akwai jama'ar na'ibi. Masallaci ba, saboda tsabagen bala'i irin na wakilan Yahudu. Waɗannan mutanen da suka zo suka kewaye masallaci, wakilan Yahudu da sunan shugabanci, su ne za a samu guda biyar su koma ɓangaren liman, shi ne nasu, suna gaba da na'ibi. Sai a sake samun wasu guda biyar su tafi ɓangaren na'ibi, suna gaba da liman. Wallahi wannan aikin da suke, iyayen gidansu Yahudawa suka sa su, kar ka ɗauka na wasa ne. Waɗannan mutanen su ne ake samun guda 20 su ce suna ɓangare, misali ɓangaren ƙungiya kaza, suna goyon bayansu. Ɓangare kuma guda biyar ko 20 ko 30 ko 10 suna ɓangaren ƙungiya kaza. Ƙungiya ce guda ɗaya, sunanta ɗaya, amma ta kasa haɗewa. Me yasa ta kasa haɗewa? Saboda waɗannan wakilan Yahudawan suna tsakiya, ba za su bari a haɗe ba. Ƙungiyoyin musulmi madadin su haɗa kai su yi abubuwa na cin nasara, na ci gaba a tare, waɗannan wakilan Yahudu ba za su bari ba. Shi yasa ina ne wannan wakilan Yahudu suke samun dama suna yin mitin mitin da wa'innan kafirai? Shine cikin asifarat, cikin embassy. Dan kai da ni ba mu isa mu shiga embassy ba, ba dalili. Dan haka suna ciki suna mitin, suna kulla abin da suke kullawa. So daga ciki wannan shine wurin haɗin kai. Daga ciki akwai sinima sinima. Kaga sinima da kake gani, kaga gidajen kulob kulob da sauransu, to duka yana daga cikin wurare. Allah ta'ala ya ce su ne wanda suka mai da masallaci cibiya ce ta raba kan muminai, wa irsadan, suka mai da masallaci fa ya zama mafaka liman haraba Allah wa rasulahu, mafaka ga mai yakar Allah da manzansa min qabl. Idan an samu zamanin annabi an samu mutanen da suka gina masallaci har suka gayyaci annabi ya zo ya buɗe masallacin, ya yi musu addu'a albarka a masallacin, alhali masallacin nan an gina shi ne don raba kai. Babu wanda ya faɗi wannan sai Allah ya gaya wa manzansa. Idan wancan lokaci an samu, yanzu me zai hana a samu? Dukkan wanda ya zo masallaci ce ni ne dan kwamiti, ya nuna maka na Allah ne shi? Ko ya ce ni ne mai share masallaci, ya nuna maka shi ne na Allah? A'a, masallacin mafaka ce ga waɗanda ke yaƙar Allah da manzan Allah, waɗanda suke yaƙar addini, waɗanda suke faɗa da musulunci, sun riƙe masallaci a matsayin mai mafaka. So don haka siffa ce daga cikin siffofin munafukai, insha'u marakizil kufri wa saddi an sabilillahi, gina cibiyoyin kafirci da kuma ainihin yaƙi da hana mutane hawa bisa hanyar Allah. Wannan aya tana cikin Suratu Tauba, aya ta 108. Har yanzu daga cikin siffofin munafukai, siffa ta 10, at-ta'anu fi a'radil mu'minina. Zaka samu su munafukai suna da yawan sukan mutuncin muminai, sukan mutuncin muminai. Wani sai ya zo ya dubi wani malami mai mutunci, da zaran malamin yana wa'azi ko an nuna ce a da Allah rabu da shi, ai mashayi ne, baka ganin bakinsa baki, wai bakin malamin baki, malami na shan wiwi, malamin addini, saboda tsabagen rashin mutunci da rashin albarka sai ya zagi malamin ya soke shi, ai tsohon dan wiwi ne. Ko da tsohon dan wiwi ne, ya dace yanzu ka soki mumini yana karantar da addini? Wani ma in malami ya wuce ko wani mai karantar da addini sai ce ai dan neman mata ne, sai ya jingina shi. Kai ana iya ɗauka hayan mace, ɗauka hayan mace ta fito gidan rediyo da gidan TV ta ce malami kaza menene suke cewa farkanta ne. Nawa aka yi? Ai ba zai kirgu ba, saboda sukan mutuncin mai addini da masu addini da muminai. Kai yau fa ana iya yin bidiyo a kawo wani malami ko wani mutumin kirki a mai tsirara. Yanzu fa bidiyo na iya ma mutum tsirara, a cire kayan shi gaba ɗaya zauna daga shi sai tsirara. Ko a samu wani sanata ko wani mai mutunci bawan Allah sai a mai tsirara, sai a samu wata sai a mata tsirara, a kawo a haɗa, kai sai ka rantse da Allah shi da ita ne a ɗaki, alhali inda aka ɗauki wannan abubuwa daban, inda aka haɗa su daban. Saboda mai tsabagen iya sharri da makida irin ta munafukai. Don haka daga cikin abin da suke akwai at-ta'anu fi aradil mu'minin, akwai sukan mutuncin muminai. Allah ta'ala ya ce innal ladzina ja'u bil ifki, lalle waɗanda suka zo da ƙage, Allah ya ce usbatun minkum, wata jama'a ce daga cikin ku ai, waɗanda suka yi sharri ga ummuna Aisha uwar muminai, Allah ya ƙara mata yadda. Allah ta'ala ce ai ba wasu baƙi ba ne, daga cikin ku suke. Idan za a iya zuwa a tsaya a ci mutuncin matar manzon Allah, a jefe ta da zina, malam yau dan an jefi wani mutum, duk malintarsa bai kai malinta Aisha ba, Allah ya kara mata yadda. Duk mutuncinsa bai kai mutuncinta ba, Allah ya kara mata yadda. Dan haka dan an soki wani malami ko an ci mutuncinsa ko kallo ma kada a yi, a ci gaba da addini kawai.
So don haka wannan shine ƙarshen wannan aya, aya ta 8 cikin Suratul Baqara, wanda tabbas akwai darussa a ciki da yawa, musamman Allah ta'ala ya magana akan munafukai. Duk da ba shi kenan ba, Allah ta'ala wato ya ci gaba wajen yin bayani akan su waɗannan munafukai, inda yake cewa fi qulubihim maradun, haka ne ko? Fazadahumullahu marada. Allah ta'ala ce a cikin zukatan munafukai akwai ciwo, akwai rashin lafiya. Allah ta'ala ya ƙara musu rashin lafiya akan rashin lafiyansu. Walahum azabun alimun. Allah ta'ala ce suna da wata irin azaba mai raɗaɗi bima kanu yakdhibuna, saboda abin da suka kasance suna yi na ƙaryata manzan Allah da muka yi bayani a baya, takdhibur rasul. Babban malamin musulunci Ibn al-Ha'im a cikin At-Tibyan fi tafsiri Garibul Qur'an yake cewa maradun da aka ce ai shakkun wani faqun, fi qulubihim shakkun wa nifaqun, a cikin zukatan munafukai akwai shakka akan gaskiyar Qur'ani, akwai shakka akan gaskiyar manzon Allah, sannan akwai munafunci. Fazadahumullahu, sai Allah ya ƙara musu. Az-ziyadatu, ƙari nan shine ilhaqu bil miqdari ma laysa minhu, a samu wani abu a ƙara wani adadin da baya cikinsa sai a ce an ƙara. Misali, idan rashin lafiyansu ko munafuncinsu ko kuwa ƙaryarsu ta kai kaso 40, to da suka yi wa Allah ta'ala ƙarya sai Allah ya ƙara musu kaso 10 ko 20, shine fazadahumullahu marada. Babban malamin musulunci al-Imam al-Qasimi, Allah ta'ala ya masa rahama, a cikin littafinsa wato Mahasinu Ta'awil yake cewa fi qulubihim maradun da aka ce al-marad shine as-saqam, bi ma'ana rashin lafiya, wa huwa naqidu siha, wannan shine kishiyar lafiya. Rashin lafiya shine kishiyar me? Shine kishiyar lafiya. Saboda me? Bi sababi ma ya aridu lil badan, saboda abin da kan samu jiki, fa yukhrijuhu an anil i'tidali walla'iq bihi, sai jikin ya canja. In aka ce wani ba lafiya, bi ma'ana jikinsa ya fita daga abin da aka san shi na daidaito, ya shiga wani abu daban na burkucewa. Wa yujibul khalala fi afa'ilihi, wannan yake sa a samu gazawa ko a samu kasawa wajen aikin da jiki ya saba yana yi. Wanda ita wannan kalma ta marad ustu'ira hahuna li adami sihhati yaqinihim, Allah ya aro kalman ne ya jingina wa munafukai, bi ma'ana an yi aron kalma ne aka kawo musu rashin lafiya saboda ba su samu yaqini ba, saboda raunin imanin su, sai Allah ta'ala ya ari wannan kalma ta me? Kalma ta wato kalma ta rashin lafiya, sai Allah ya jingina musu. Wa kaza tusafu qulubul mu'minina bi salamati, hakan nan akan siffanta zukatan mu'minai da lafiya, allati wato bi salamati, da ainihin lafiya, allati huwa sihhatul yaqin, wanda shi lafiyan nan shine sihhatul yaqin, wato lafiyar yaqinin su da sakankancewar su game da Allah, wa adami da'afihi, da kuma wa adamu da'afihi, da rashin rauni, kamar yadda Allah ta'ala ya ce illa man atallaha bi qalbin salimin, ko sai wanda ya zo wa Allah da zuciya mai lafiya, wato zuciya wankakkiya mai lafiya. Sai Allah ya siffanta zuciyar da lafiya. Idan aka ce mai lafiya, waye kishiyan mai lafiya? Mara lafiya. Mai lafiya, mara lafiya, haka ne? To Allah ta'ala ya ce su munafukai fi qulubihim maradun, a cikin zuciyarsu akwai rashin lafiya, kenan ba su da me, su ne marasa lafiya. Su kuma masu imani wanda ba rashin lafiya a cikin zuciyarsu, Allah ya ce illa man atallaha bi qalbin salimin, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya mai lafiya, ay ghairu maridin, ba zuciya wadda take ainihin cikin wato rashin lafiya ba. An samu hadisi na Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Abdullahi dan Umar yake cewa masalul munafiki, misalin munafikin mutum, ka masalin shatil a'irati, kamar misalin tunkiya ce wadda take kai kawo, tunkiya wadda take yawo bainal ghanamaini, tsakanin garke biyu. Ai magana a fili take. Misalin munafiki misalin tunkiya ce da ke yawo tsakanin garke biyu, bata san garken da za ta kwana ba. Ta'iru ila hadha marratan wa ila hadha marratan wa ila hadhihi marratan, ta'iru ila hadhihi marratan wa ta'iru ila hadhihi marratan. Wani lokaci ta tafi wancan garke Ta shiga ciki ta gama yawace yawace, ta gaba gidanta ba ne, sai ta fito ta dawo wannan garke, ta gama yawace nan ma dai haka. Me ake nufi? Munafukai ya taraddadun, suna shakka ne, suna kai komo tsakanin musulmi da kafirai. Su dai ba su tsaya cikin musulmi tsayuwa ta tsakani ga Allah ba, su munafukai, kuma ba su koma cikin kafirai sun tsaya cikinsu ba don su san cewa eh sun kafirta. A'a, sun musulunta musuluncin baka, zuciya tana tare da kafirai, jiki yana tare da musulmi, zuciya tana tare da kafirai. Shine annabi ya siffanta ce misalin tunkiya ce da ke yawo tsakanin garke biyu. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2800, hadisi na 2784, hadisi na 2782. Yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 2000, hadisi na 264. Yana cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 555. Hadisin ya zo cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 5853. Wa kadhalika al-maridu bainal hayati wal maut. Yanda munafukai suke yawo tsakanin masu imani suna taraddudi, haka mara lafiya yake tsakanin mutuwa da rayuwa. Ba haka ne yake ba? Ko ya mutu ko ya rayu, yana nan dai, ko ya mutu ko ya rayu. To tunda sun yi wa Allah munafurci, sun samu rashin lafiya a zuciya, fazadahumullahu marada, sai Allah ya kara musu me? Wani irin rashin lafiya a cikin zuciyar. Bi an tubi'a ala qulubihim, shine Allah ya kafa ya sanya rufi a zuciyarsu, bi ilmihi ta'ala, tunda shi Allah da iliminsa ya san cewa bi annahu la yu'athiru fiha tadhkiru wal inzar. Allah ya san duk wani wa'azi da za a yi da gargaɗi, to shi munafiki ba zai canja ba. Akwai mutanen da za su zauna a masallaci a sauke littattafai, amma ba su daina wa addini munafunci ba. Gasa a masallaci kullum ana karatu, a sauke wannan littafi da su, a sauke wannan, saboda asalin dalilin zuwan su masallacin dan su faɗa da musulunci. Wakilai ne na Yahudawa ainihin, hatta ka ce ko gwamnati ta gaji da su, mutum ya abin nan sai ya dawo masallaci ya tare. Wani ana samun na ƙwarai, aikin Allah ya kawo shi kuma ya tare masallaci da ya taimaki addini. Amma fa da yawa wallahi ba ruwansu da aikin Allah, nema suke su sababa wa addinin matsala. Shi yasa mutumin da zai faɗi ra'ayinsu shine malam, shi zai karatu a masallaci. Wanda ba zai faɗi ra'ayinsu ba ya tafi, ai kawai ya tafi. Kamar yadda idan ka lura haka ake samu. Yauwa, waye ba zai faɗi ra'ayinmu ba? Shikenan, waye zai faɗi ra'ayinmu? To shine malam, shine namu, to shikenan ya zauna ya iya wazi. Allah ta'ala ya sauwake. Fazadahum Allahu marada walahum azabun alimun, ai suna da wata irin azaba mai radadi, mu'limun, azaba mai ciwo, kamar yadda Allah ta'ala ya ce innal munafiqina, sai ya ce mai fidarkil asfali, munafikai suna can ƙasa wuta, da su za a yi shimfiɗa kafin a kawo su Fir'auna ɗora sama. Sai ce walan tajida lahum nasira, ba za ka taɓa samun wanda zai taimake su ba, ba za ka taɓa samun wanda zai agaza musu ba. Haka nan al-Imam Ibn Kathir shi ma ya fassara wannan aya walahum azabun, wato fi qulubihim maradun, cewa ai shakkun shine shakka. Fazadahumullahu maradan ai shakkan, cikin zuciyar munafikai akwai shakka, sai Allah ta'ala ya ƙara musu me? Sai Allah ya ƙara musu shakka. Babban tabi'i Mujahid da Ikrima da Abul Aliya da sauran malamai suka ce fi qulubihim maradun, akwai ciwo a zuciyarsu, ya'ani maradun riya, shine ciwo na riya, yi dan a gani, ya za a yi mu yi kaza dan a rinka faɗin mu mu ne shugaban wuri kaza, shugabannin wuri kaza. Da haku yayi riwaya daga dan Abbas ya ce fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada, ay fi qulubihim nifaqun, a zuciyarsa akwai munafunci, fazadahum Allahu nifaqan, sai Allah ya kara musu munafunci. Abdurrahman ibnu Aslam shi ma ga abin da yake faɗa, fi qulubihim maradun, a zuciyarsa akwai ciwo, wato ai maradun fi dini, ciwo na addini, wa laysa maradun fil ajsam, ba ciwon jiki ba ne. Wa humul munafiquna, kuma wannan aya tana magana ne akan ainihin munafikai. Wal maradu, shi wato al marad shine ashakku, shine shakka, alladhi dakhalahum fil Islami, wanda shakkan da suka shigo musulunci da ita. Fazadahumullahu maradan, Allah ta'ala ya ƙara musu me? Ya ƙara musu ciwo. Shine Allah ta'ala ya faɗa cikin Suratul Tauba aya ta 124, fa amma alladhina fi qulubihim maradun, kaga wanda cikin zuciyarsa akwai ciwon munafunci da shakka, fazada ko fazadatum rijisan, idan Allah ya sauke Alqur'ani sai aya ta ƙara musu datti a cikin me? Zuciyarsu, wato sharrun ila sharrihim wa dalalatun ila dalalatihim, sai a ƙara musu bata akan batan su, domin aljaza'u min jinsil amal.
Irin aikin da kai, irinsa za a saka maka. Allah ya ce wallazina hatadau, wayanda suka shirya, zadahum hudan, Allah ya kara musu shiriya, wa atahum taqawahum, kuma ya ba su jin tsoron sa. Falamma zagu, lokacin da.